Ya samu, ya ce ya gano wani dabaran da mutum zai iya karatu cikin gajeren lokaci. Kullum ka kai akalla awa 6 kana karatu. Ba ya ce ba lalai awa 6n su tafi a jere ba, kana iya yin awa 1, wani lokaci ka sake ɗaya, wani lokaci ka biyu, amma kullum cikin awa 24 ka tabbatar awa 6 cur karatu kawai kai. To kuma abin da ya ina jin shi abin karatun da ya riƙa a wannan Ramadan ya wuce na awa 6 ma. Don akwai littattafai na da ya karɓa na ta neman ina ya kai, sai aka ga wani ɗaki ne a can a Husaini ya samu a shi can ke zuwa yake karatu. Kuma har ma ya yi shiri da Malam Ibrahim kila yana zuwa gidansa kuma yana karatu a cikin wannan Ramadan ɗin, don shi ya riga su zuwa, ya zo gab da fara Ramadan ne, an fara Ramadan ne da shi. To sai a lokacin har ina ta murnan ce to alhamdulillah, sai ya ce mishi sai ya ce muna magana dangane da karatuttukan su, karatun nahawu da sarf. Sai nake ce mishi to kaga da ka zauna kai karatun gida din haka. Sa'idu yake ce min a Mashhad an samu an bashi course mai wahala, wai shi sarf din na bashi wahala. Ce to kaga duk matsalan guda kun yi karatun gida, mu sarf da nahawu kaman wasan yara ne. Nace kaga ni tun ina dan ƙaramin yaro ne wani littafi sunan shi Ajuruma. Sai ce sai Muhammad ya ce ai shi ma yana da Ajuruma, ba matanil Ajurumiya ba. Sai ce wato shine ya ce ai yana da shi har da sharhin sa ba. Sai kuma sai na ga ai yana da sharhin Ibn Aqil na Alfiyan Dan Maliki mai juz'i 2. Kuma na duba littafin na ga ya sa dan irin alamomi da fensir wanda yake nufin suna karatun wurin. Sannan kuma haka kuma ɗan gajeren lokaci a cikin kayan display koyo da safe sun tambaye ni littattafansa, na duduba sun sa hargitsa man labirarin, amma na san wasu daga cikin littattafan Mahmud. Mutum zai iya gani inda har da wa'yansu notes da ya yi, da zai iya gani ɗan gajeren lokacin da suka shekara guda kawai a Lebanon, amma nan da nan sun yi karatu mai yawa. To kuma sai ina tunanin to alhamdulillah shi za a sami shehi a gidanmu. To amma kuma dai haka Allah ya kaddara, kuma da ya dai tafi dai.